Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon da sauran, ko ku sani a cikin wannan tasha ta ku ta Gazawa TV, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa insha Allah. Kasance a kwanakin baya idan kun yi bibiya cikin wannan tasha ta ku mai albarka ta Gazawa TV, akwai wani bidiyo da muka yi na abin da ya shafi dangance da muhimmancin takardu. A yau ma bisa gare shi nake so in tattauna insha Allah dangance da matasanmu wanda ke tahiya ƙasashe daban-daban na nema da kuma wanda ma ke cikin ƙasar mu ta Nijar, muhimmancin takardu kenan. Misali, ku sani masu matasa, ƴan uwan matasa wanda ke tafiye-tafiye a cikin ƙasashe daban-daban, kasance to takardu suna da muhimmanci sosai a rayuwar mu ta matasan mu, saboda kasance a duk ƙasar da ka shiga ta duniya, takarda ta ƙasar ka ita ce za ta baka muhimmancin cewa lalle kai ɗan gari kaza ne, ɗan ƙasa kaza ne, ɗan gari kaza ne. Domin duk kundin rayuwarka yana rubuce bisa wannan takarda, daga abin da ya shafi iyayenka da kuma ma'aifarka inda kake, duka wannan abubuwa ne suna rubuce, wanda har abin da ya shafi shekarunka da tsawonka duk yana rubuce bisa kan wannan takarda ta ƙasarka. Misali, to ko na komo da wannan bidiyo nake so in tattauna da in ƙara sha hankali ga matasanmu, musamman matasanmu wanda ke cikin ƙasa ta Libya, Tripoli. A kwanakin baya idan ba ku manta ba, sai in ce ta ƙasar Libya nake so in ce, ba Tripoli ɗaya ba, duka dai abin da ya shafi ƙasar Libya. A kwanakin baya masu kallon mu da sauraron, in ba ku manta ba, mun yi muku muhimmancin abin da ya shafi fasfor, irin yadda za ka bi hanyoyi daban-daban, fanni daban-daban na hanyoyin da za ka biya domin ka samu ka yi takardun da za ka haɗa ka zo ka tura a kai maka fasfor. To kuma sai abin da ya shafi shi kan kai ne fasfor. Ku sani masu matasanmu da ke yawo cikin ƙasashe daban-daban na Afirka da ƙasashen Europa da na ƙasashen Daular Laraba, fasfor wani abu ne mai muhimmanci. Kasance mu matasanmu na Nijar na ɗaya aka samu ɗaiɗaikun su wanda ba su damu da ɗaukar fasfor ba. In ma ka samu a cikin kashi 100 na matasanmu na Nijar, za ka zo ka isko watakila za ka iya samun ko kashi 45 zuwa 50 cikin 100 wanda su ne ke ɗaukar fasfor, sun kasa muhimmancin fasfor. Amma matasanmu da dama wanda ke shiga irin yankin Daular Laraba, wasu in dai ba don yanki na yankin Europe za su tafiya ko in ce Europe, to kaga ba su damu da su ɗauki fasfor ba. Amma duk wanda aka ce maka zai shiga ƙasashe na Afirka ko kuma ƙasashe na Daular Laraba, za ka ga ba su damu da ɗaukar fasfor ba. Su sani fasfor yana da muhimmanci sosai, saboda duk ƙasashen da kake yawo a cikin ƙasashen Afirka, Daular Laraba na yanzu in kana da fasfor, zan baka misali kamar dangance da abin da ya shafi nan ƙasar ta Libya. Yau in kana da fasfor, da fasfor ɗinka za ka iya ba Balarabe shi zo shi maka iƙama, in dai har da zara an ce maka fasfor ɗinka shi na da wannan kashe na ƙasar ka wadda ko kamun ka hoto ƙasa ai maka wannan kashe. To da shi za ka iya miƙa ka ba su a yi maka mishi da suna a samu a yi maka iƙama. Ita kuma iƙama ta tsakaninmu da Libya na adda iƙama, amma duk wasu sauran jihohi, sauran ƙasashe na Afirka, za ka zo ka tara tsakanin Nijar da su waɗannan ƙasashe biza ce ke aiki, sai Libya na ɗaya muke da iƙama tsakaninmu da su. To kenan kun ga fasfor yana da muhimmanci, domin yau a ƙasar gama ta Libya duk wanda ke da fasfor za ka zo ka isko ko wurin yana buƙatar za shi balaguro zuwa tafiya Nijar a cikin jirgi, kaga shi bai ba sai tare da ya ya bi yan kamisho ba shi ba da kuɗi ne a zuba mai shi zuba kuɗin shi na jirgi na tafiya, zai iya tafiya makatab kai tsaye inda ake zuba kuɗin tike kai tsaye shi zuwa zuba kuɗin shi na tike, kaga zai samu rangwame bisa ga wanda zai tashi bi yan kamisho. To masu kallon mu da sauraron mu, kawai da ku sani sai muhimmancin takarda ita kuma wannan ta bi abin da ya shafi consular. Kun sani a koda yaushe consular ita ma akwai muhimmancin ta sosai, tunda ba yiwuwa a ce ka zaka cikin irin ƙasashe wanda ba ƙasar ka ba ka zamna kuma a ce ba ka da takarda ko ɗaya ta ƙasar ka. Tunda kasance yau consular ga in kana da ita, kaga ko da Allah ya kawo maka wani hatsari, abin da ya shafi kaɓe mota ko wani hatsari can daban ko wani rashin lafiya misali, za ka zo ka tarar idan kana da consular ga in aka zo aka diba za a iya gane kai misali ɗan ƙasa kaza na. Misali ko mota ta kaɓe ka, ɗauki misali da abin da za a ce hatsari, kayi hatsari mota ta kaɓe ka, ko da ma a ce baka mutu ba ka samu jin rauni, to kaga aka zo aka bincike ka, za a bincike a gani ɗan wace ƙasa ne, da an duba ita wannan consular ita za ta baka ta lalle ɗan Nijar ne, kenan za a biɗi safara ka inda take, a zo a samu a tattauna da su a gwada za a yi a kai ka asibiti a zo a yi maka magani. In kuma abin da ya shafi rasuwa ne, kaga wannan consular za ta iya baka cewa da an diba an san kai ɗan Nijar ne, kenan za a iya ɗaukar ka gawar taka a zo da ita an basar duk abin da ya kamata a yi da kai. Tunda su da dama za ka zo ka isko garin akwai wanda motoci kaɓe wanda ba su da takardun na zaman su na suke, sai ka zo ka tarar gawar ka za a kai ta cikin firigo a aji, za ta yi abin da ya sati guda ko sati biyu ana nan ana famar da za a yi maka consular domin a samu a zo a abin na wannan gawa. Domin in da zaran ba ka da takardu ko guda, su asibiti can ba za su ba da wannan gawa ba a ce a turbuɗe ka. To kaga har yanzu me muka kenan? To da Allah da Annabi ƴan uwanmu muna sha hankali a gare ku dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. Sai kuma Abin da ya shafi wata takarda kuma tana nan wadda zan yi muku ambata ta, ita ma wannan sabuwar takarda ce, kwanan nan ne ta fito. Duk da kasancewar dai ma'aikatan da ke yinta su ma suna da nasu maktab a cikin safara. A cikin safara kasance to hali na aiki ya yi yawa tsakanin mu da su, mu samu damar tattauna da su domin mu kawo muku ɗaya daga ciki, domin aka ce waƙa a bakin mai ita ta hi daɗi. Ita wannan takarda da kuke gani za mu nuna muku ita a bisa écran. Za ku ga wannan takarda da kun gani bisa écran, ita ce takarda da take da suna ta 'yan conseiller. Ita ko wannan takarda ta 'yan conseiller, ita muhimmancin ta ita kuma ya shafi abin da aka cewa mutum baya da lafiya ba da gangan ba. Misali, saboda ka san in aka ce rashin lafiya wanda ba na ganganci ba, akwai matasan mu da dama wanda za ka gani yau. Ka dubi mutum ya zo ya kwanta, idan yana son shi tafi gida misali, bai da ƙarfin tafiya gida, sai ya zo ya murɗe shi kwanta bisa shimfiɗa, shi nuna cewa shi bai jin daɗin jiki, idan dai a ɗauka a zo a kai safara a ce a tura shi gida. To ba irin wannan rashin lafiya ba, rashin lafiya na gaske da gaske wanda an san rashin lafiya ne, ko kuma irin wanda mota ke kaɓewa, hatsari, a ce mota ta kaɓe ka, Balarabe ya yi gudu ya ci ya ƙyale ka, bai tsaya ya waiwaye ka ba. To ka ga duk ire-iren wasu wanda a cikin wannan situation, wannan matsala. Wannan takarda da ake ce ma ta 'yan conseiller, ita wannan takarda ita kuma tana nan zamanta domin duk abin da ya shafi wannan abubuwa, ita za in kana da ita ka ɗauki wannan takarda na 'yan conseiller, ita za ta ɗauka yauninka tun daga kai ka asibiti har ka samu lafiya. Idan kuma rasuwa ne Allah ya maka cika, su za su ɗauka yauninka ba tare da sai 'yan uwanka sun sha wahala ko kuma sun kashe wasu kuɗaɗe ba wurin gudanar da abin da za a yi a yi ma gawa aiki har a suturta ta a kai ta gidanta na gaskiya. Domin ku sani ita ma wannan takarda ta 'yan conseiller, wannan takarda tana da muhimmanci sosai a rayuwarmu, matasanmu da ke cikin wannan ƙasa ta Libya. Yana da shawa wannan takarda a ce, ita kuma wannan takarda muhimmancin ta ita ko jiya da muka baku. Idan mutum ba ka da lafiya ko a ce maka Balarabe ya kaɓe ka da mota misali, ya tafi ya barka, to ita idan ka ciro wannan takarda kana da ita ta 'yan conseiller, wannan takarda ita za ta baka dama su su zaka su ɗauki yaunin duk da wanda za su ɗauka. In na a kai ka likita ne a kula da kai, su kai ka likita su kula da kai na rashin lafiya. In kuma halin rasuwa ce, su wannan nauyi ya rataya a wuyansu, domin su kuma su za su taya su bi ta fannin ambasad shi zo shi sa musu hannu a sawar za a yi kuma wannan gawa a samu a sarrafa a yi mata sutura har a kai ta gidanta da gaskiya. Kenan kusan ita kuma wannan takarda ta 'yan conseiller, ita kuma ba za ka ɗauke ta ba haka nan ƙarara sai in kana da consulat. Kenan su takarda ce wadda sai da muhimmancin kana da consulat za a haɗa maka a yi maka wata. To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta, insha Allahu nan da gaba a bidiyo na gaba insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kawo muku su waɗannan masu maktabkin nan na wannan takarda na 'yan conseiller in Allah ya yarda, domin ku ji aka ce waƙa a bakin mai ita ta hi daɗi, mu samu mu tattauna da su don su ƙara waye muku kanu dangance da abin da ya shafi wannan takarda. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan zan karkare shirin wannan insha Allah, sai ku biyo mu a mako na gaba. A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku ma'assalama, ku huta lafiya, sai a mako na gaba.